Ina masu sha'awar kiwo kuma Allah ya sa suna da jari? To, ga wata harka da ba ƙaramin amfana za ka yi ba. Abu na farko da za ka yi shine ka sami fili ko gona wanda faɗinta ya kai aƙalla 1.32 acres. Idan aka ce 1.32 acres, ana nufin daidai da faɗin filin ƙwallon ƙafa wanda ya kai a tsayin ƙafa 360. Dabarar da za ka yi shine, yau in kana da jari ka tona borehole, in kuma jarin babu da yawa a tona rijiya. Kana buƙatar ruwa kar ya dinga katsewa. Sai a samu gefe ɗaya a yi rumfa, ɗaya gefen ma a yi rumfa. Sai ka je ka samu awakai mata guda 10. Waɗannan awakan ba kawai randomly za ka zaɓe su ba, a'a, a bincika a samu akuyar da ta taɓa haihuwa ɗaya zuwa biyu, saboda akwai dalili, zan yi bayanin haka. Idan aka samu waɗannan awakan, sai a samu ɗan taure guda ɗaya. Idan aka samo su, sai ka tattaro, sai ka zuba a rumfa guda ɗaya. Sannan rumfar a tabbata akwai cross ventilation, akwai space da za su yi tsalle-tsalle su wataya, saboda akuya tana buƙatar tsalle-tsalle. Idan aka yi haka, akwai wata allura wadda ake deworming ɗin awakai. Waɗannan awakan 11 sai a musu wannan allurar a lokaci ɗaya, za su yi ta zawo. Wannan zawon ba matsala ba ne, za su kasayar da duk wata cuta da take tare da su ne. Bayan sati ɗaya sai a tuntuɓi masana. Akwai estrus synchronization, wasu kuma suna kiranta estrus induction. Daga an yi wa awakai, ka jira ka gani, a lokaci ɗaya za su fara fitar da wani ruwa ta matutunsu. Wannan ɗan tauren zai dinga shanshane shanshanensu, nan da nan zai dinga bin su, nan da nan zai musu ciki. Sai ka lissafa, saboda wannan abun yana buƙatar monitoring, a saka idanu. Bayan wata 6, wata 7, awakan nan za su haihu kusan a lokaci ɗaya. Daga sun haihu, bayan sati ɗaya, sati 2, waɗannan 'ya'yan awakan sai a tattare su, sai a kai su ɗaya rumfan nan da na ce a yi. Idan aka zuba su a can, sai a zo a creating ɗin artificial nono na awakai. Kwarai ko Alhaji ko Hajiya, akwai hanya da ake bi yanda za a samar da madara ta awakai, amma ƙirƙiro ta ake, mu 'yan adam mu muke ƙirƙiro ta. Mai neman ƙarin bayani ya tuntuɓe ni mu tattauna. Sai a samu bulumboti, wato baby feeder. Sai a samu wanda ya san mutuncin riƙe amana da ɗaukan aiki da muhimmanci, sai a ɗauke shi aiki ko a ɗauke su aiki. Waɗannan kids ɗin nan, 'ya'yan awakan nan da aka haifa, sai ya dinga ba su abinci yana shayar da su da safe da rana da daddare, kullum sau uku ko sau huɗu. In Allah ya yarda za su tashi normal, za su rayu, za su girma dumur-dumur da su. Amma a kiyaye, shi mai shayar da su ɗin ya tabbata cewa in ya zo, saboda awakan suna da yawa, ya tabbata wadda ya shayar bata ya tura ta gefe guda, wacce ba ya tura ta gefe guda, saboda kada a shayar da wata ya mata yawa, a shayar da ita sau biyu, ko kuma a manta ba a shayar da wata ba. Sannan a tuna wannan allurar duk da yake ta musamman ce. A dalilin kai da yasa na ce a samu akuya wadda ta taɓa haihuwa sau ɗaya zuwa sau biyu shine idan aka musu wannan allurar kuma akwai abinci, akwai walwala, akwai lafiya, za su dinga haihuwa sau biyu. Awakai akwai saurin tara iri, awakai akwai saurin tara maka jari in dai kana da jari, kana da fili. Alhaji ko Hajiya, kan ka ce me wannan, wallahi za ka tara garken awakai. Wannan business plan ne ga wanda Allah ya sa yake da jari. Fata na mu amfana, Allah ya ba mu gagarumar nasara a rayuwa. Amin.